An bayyana muhimmancin ilimin zamantakewa a matsayin abin da ke taimakawa wajen rage lalacewar zamantakewa, musamman ta aure, a wannan zamani. Shugabar ƙungiyar Gyara Gidanku Youth Foundation, Ambassador Fatima Bawa, ita ce ta yi wannan kiran yayin taron wayar da kai da ƙungiyar ta shirya ga mata a wannan jiha. Ambassador Fatima ta kuma ce yana da kyau iyaye su kula sosai wajen tabbatar da cewa 'ya'yansu sun samu ilimin zamantakewa wanda zai taimaka musu a rayuwarsu ta aure da kuma yadda za su tarbiyyantar da 'ya'yansu a wannan lokaci.
Neman aure, za ku isko ana tattaunawa tsakanin ma'aurata ko kuma masu neman aure, tana tattaunawa da mutane daban-daban ta hanyar Facebook ko ta hanyar WhatsApp, wasu bata ma san su ba. Ta ya shinhiɗa mata ƙarya ko ta shinhiɗa mishi ƙarya, kamar yadda malam ya yi bayani. Uwaye su sa ido, baya ga an ce yarinya ta samu mai so, a yi bincike na ƙwaƙwaf a gano, kamar yadda malam ya yi bayani, a gano mi'a wato tarbiyya ce ta addini, ya riƙon addini ne yake, ya tarbiyya ta shike, kafin a yadda da za a bashi aure. Mata na amfani da social media ta hanyar da bata dace ba. Ke mace, matsayin ki na mata ta aure, in kwalliya ki sai ki ɗauki hoto ki kafa, duk wanda adda contact ɗin ke gani, wata haga Facebook ma, wanda wannan yana haifar da ɓanna iri daban-daban. Shi ma namiji yana yin irin tashi ƙarya cikin social media, ya taho ya ɗauki hotuna, ya je ya samu wani babban gida, wani wuri tsadadde, ya ɗauki hoto ya tura ya watsa abokai ne, sai a zaci cewa wanga kan yana cikin alhairai da yawa.
A nata ɓangaren, uwar gidan gwamnan jiha kuma uwar marayun jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris Kauran Gwandu, ta nuna jin daɗinta ga wannan ƙoƙarin da ƙungiyar ta yi, tare da kira ga mata da su farga su nemi ilimi tare da neman abin dogaro da kansu domin kaucewa fuskantar matsalolin zamantakewa.
To don Allah koyo shi wa yaran huɗu ba cewa za su je gidan aure, akwai bambanci mai yawa, akwai tazara da yawa. Abinda ki je ki yi, shi zaki koya ma naki 'ya'ya. Abinda kika je kika riƙa na mazaje, shi zaki samu albarka a kan shi. Na zo wannan wuri bisa ga gayyatar da aka yi min, amma kuma sai na ji wasu maganganu suna canzawa game da littafin da aka kawo yanzu. To gaskiya ban zo da shirin sayan littafi ba, kuma ba zan sai shi ba, don saboda iyana yawa gare shi. In ma na sai shi an gaban kwafi, wani ka samu, wani bai samu. Saboda haka duk abin da ba adalci cikin mu dai ba mu yi ne. Kamar yadda kuka san, gwamnatin Ƙauran Gwandu gwamnati ce ta talakawa, gwamnati ce ta adalci, kuma muna roƙonku ku ba da goyon baya ga wannan gwamnati domin adalcin Ƙauran Gwandu ya ƙara bayyana, kowa ya gani shi ya san da shi. Muna wurin tahiya ko da aka fara wani tallafi da ya bayar a yi, wasu daga cikin ku sun san ana yi ne, sai ya samu labarin cewa waɗanda aka sa su bayar da waɗannan kuɗi, ko kuma wanda duk an ka ce ya kawo, wanda zai kawo zai rage wani abu cikin kuɗin nan kahin ya ba wanda za a ba. Muna tare da kwamishina na budget, yana da tafiya gaba ne, maimakon ya wuce can ya ce da shi da shi duk su dawo don a hukunta duk wanda ya ci waɗannan kuɗi. In kun san su, ku bayyanar da suwa, za a hukunta su kuma za a anshi hakkin duk wanda an ka ci ma hakki. Sannan mutane su sani gwamnatin Ƙauran Gwandu gwamnati ce wadda ke son talaka ya ji daɗi gwargwadon tahiyar da aka yi. Saboda haka ba yadda za a yi a tana da abu saboda talaka a ce kuma wani ya anshe shi, mu jiya ko mu gani mu shiru.
Haka ma uwar gidan gwamnan jiha Hajiya Zainab ta ƙara da cewa za ta duba yiwuwar gidauniyar Nasara Foundation ta haɗa hannu da ƙungiyar domin aiki tare da cimma muradun da aka sanya gaba.
Muna cikin wannan shiri na yadda za mu assasa wannan ƙungiya tare da collaboration ɗin Nasara Foundation, mu tabbatar da cewa duk auren da ake gani yana da karkata, kafin a kai ga zuwa gidan alkali, a je a samu wannan ƙungiya da wannan foundation ɗinmu za su zauna su ga sun yi judging ɗin wannan aure, an gyara shi kafin abin da ya fi ƙarfinsu.
Taron dai ya mayar da hankali ne kacokan kan hanyoyin gyara zamantakewa, kuma ya samu halarcin kwamishinan ilimi a wannan jiha, Dr. Halima Muhammad Bande, da kuma kwamishinan matasa da wasanni da sauran 'yan siyasa, ƙungiyoyin mata daban-daban da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Abubakar, Saminaka Online TV.